Ga duk wanda ke da madafa na iko, Allah sai ya tambaye shi amana ta jinin al'umma gabani ya tambaye shi amana na dukiyarsu. Kuma idan muka yi wa constitution kyakkyawar fahimta na Nigeria 1999 as amended is very clear on that. Idan muka duba section 14 na constitution, subsection 2, article B, constitution says the primary purpose of government is the security and welfare of the people. Kaga wannan amanar constitution yake magana, wato babban manufa mafi girma na responsibility da Allah ya ɗorawa shugaba na al'umma shine na farko security nasu. Kaga kenan shine mai protecting jininsu. Na biyu, da welfare nasu. In an ce welfare, bai takaituwa kawai akan jin daɗi. Welfare yana kasuwa akalla gida shida. Na farko akwai security welfare, akwai economic welfare, akwai psychological welfare, akwai physical welfare, akwai political welfare, akwai environmental welfare. Dukkaninsu guda shida sun shiga welfare da constitution ke magana a kai. Security, mutum ya fito a ce yana samun walwala. Na biyu, abin da ya shafi economy, mutum ya zama akwai gurabun ɗaukan aiki, koyar da sana'o'i, buɗe kasuwanni, mai kasuwanci ya je ya yi, akwai gonaki, mai so ya yi noma ya yi, akwai tallafi akan kiwo, mai so ya yi kiwo ya yi. Duk wanda ya shiga. Ya zama akwai tsari na fansho ga wanda ya ritaya, akwai provision in arziki ya wadatar na wanda bai da aikin yi, shine social security welfare, duka ya shiga ciki. Har zuwa psychological welfare, kula da psychology na mutane, physical welfare, well-being nasu, political welfare shine human rights a yi protecting, environmental welfare shine ba su ruwan da za su sha, kula da yanayi irin climate change. Duk waɗannan sun shiga cikin abin da constitution ke magana, the primary purpose of government is the security and welfare of the people. So da haka amana ta farko rayuka, na biyu welfare. Duka waɗannan welfare ɗin sai mun sa su a ciki gabaki ɗaya. Ƙur'ani da ya zo sai ja hankalinmu akan amanonin da Allah ya bamu. Idan mai gida ne akan iyalansa, in ciyaman ne akan talakawar karamar hukuma, idan gwamna ne a jiha, idan shugaban ƙasa ne a ƙasa, idan wakili ne a State Assembly ko House of Reps ko Senate, kowa gwargwadon nauyin da Allah Ta'ala ya ɗora masa. Sai Allah ya ce waɗannan amanoni: ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim, cikin Suratul Anfal aya ta 27 zuwa aya ta 28. Kula ga wannan, sai Allah ya ce amanonin da ya bamu, ya ku masu imani. A nan Allah yana magana da jama'ar da suka yi imani da shi ne, cewa ya ku masu imani, kar ku ci amanar Allah da manzonsa, kar ku ci amanar amanonin da Allah ya baku alhali kun san Allah ya baku amana din. Don haka wannan nasiha ce daga wurin Allah cewa gabanin ma a yi magana na dukiya, duk muhimmancinta, rayuka su ne muhimmai. A North West Allah Ta'ala ya jarrabe mu da North East da fitintunu da dama. Akwai issues na terrorism, akwai na banditry, akwai na kidnapping. A mafiya yawan lokaci result na Allah ne, effort shi yake zama na ɗan adam. Sai ɗan adam da Allah ya bashi amana ya yi effort ɗin 100% a matsayinsa na shugaba, kuma sai ya gurfanar da kansa gaba ga Allah, ya kaskantar da kansa, ya sa wannan effort ɗin ya yi yielding positive result. Ba mu iya achieving komai Allah bai taimake mu ba. Dole sai mun yi reconciling abu biyu: human effort da kuma supplication, addu'a zuwa ga Allah. Waɗannan abubuwa da muke ciki na challenges, wajibi ne ya zama mun yi prioritizing ɗinsu. A state da dama hatta zuwa gona ya gagari wasu. Gonakin ma in za a je ba a iya zuwa nesa. Shekara 30 ko 40 babu wanda ke tunanin wannan arewacin Najeriya.